One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Naira Marley bai da hannu a mutuwar Mohbad. Kotun Majistare da ke zama a Sabo da ke unguwar Yaba a jihar Legas ta wanke mawaƙi Abdulazeez Fashola, wanda aka fi sani da Naira Marley, da abokin aikinsa Samson Balogun Eletu, wato Sam Larry, daga zargin hannu a mutuwar mawaƙi Aloba Oladimeji Ilerioluwa, wanda aka fi sani da Mohbad. Mai Shari'a Ejiro Kubenje, wanda ya karanta hukuncin, ya ce babu wata ayar tambaya a kan mutanen biyu game da rasuwar Mohbad. Haka nan ma kotun ta sallami Odunni Ibrahim, wanda ake kira Primeboy, da tsohon manajan Mohbad, Opere Babatunde. Sai dai hukuncin ya ce za a gurfanar da ma'aikaciyar jinyar da ta kula da Mohbad gabanin mutuwarsa, wato Feyisayo Ogedengbe, da ɗaya daga cikin abokan marigayin, Ayobami Sadiq, bisa tuhumarsu da sakaci wanda ya kai ga mutuwar matashin mawaƙin. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Na ga ya san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.